Takardar farko ya buɗe ne da bayan addu'a da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce malam, akwai wata musiba da ta shigo cikin wannan al'umma tamu, ita ce musibar caca, wata Bet Niger, ko a wani wurin suna cewa Niger Bet. Masu waɗannan kamfani na wannan caca suna shiga unguwanni kala-kala, kuma al'umman nan tamu suna shiga wannan caca saboda ana amfani da rashin da mutane suke ciki na talauci, sai amfani da wannan dama su je suna yada mutane wannan caca, suna buɗe shagunan su a cikin unguwannin musulmi. Kuma abun bakin ciki, galibin masu wannan kamfani na caca arna ne. Za ka sun zo sun buɗe shago, arne ya shigo cikin unguwar musulmi da cross a wuyansa, ya zo ya buɗe wannan shago. Ya ce sun buɗe irin waɗannan shaguna a unguwanni kamar irin unguwansu ya kasai bi. Ya ce matasa da wasu daga cikin dattawa da haɗin kan mai unguwa sun gano hatta matan aure suna turo kuɗinsu suna yin wannan harka ta caca. Don haka suka kafa ƙungiya don su faɗakar da mutane su hana wannan abin. Amma fa sai ce sun samu ƙalubale kala-kala. An kira su daga jami'an tsaro, an ja musu kunne akan wannan yunƙuri nasu, sun ƙara gaba, sun je har gidan sarki, sun je ofishin kwamishinan 'yan sanda, amma ba su same shi ba. Sai da Allah malam a faɗakar da mutane akan wannan musiba don ta addabi mutane kuma ta girmama. To na farko dai ya ce a nan kuma akwai manya da suka ba su haɗin kai wajen magance wannan. Ya ce kamar Galadima ya ba su haɗin kai sosai, kuma ya ba su gudunmuwar yadda ya kamata su magance irin wannan ƙazanta a cikin al'umma. Allah saka masu da alheri. Idan mutum ya yi abin alheri ba laifi a faɗi sunansa, a yabe shi, a faɗi alherinsa. Kuma da kuka yi da mai unguwar da ya ba ku haɗin kai wajen al'amur bil ma'ruf wan nahi anil munkar, Allah ya saka muku da alheri. Amma ku sani, duk wanda zai yi da'awa zai hana mutane aikata barna, to zai gamu da ƙalubale kala-kala. Kuma wannan yana nuna su wannan arna da suke shigowa cikin ku suke wannan abin suna da wani goyon baya ne na musamman, tunda har tsaurin idansu ya kai su tsallaka inda suke su shigo cikin unguwar musulmi su buɗe shago suna kafa suna koya mutane caca, suna ribatar samarinku da wato ƙarancin iliminsu na addini da kishin addini. So ba laifi ba ne in mutanen unguwa suka yi ƙungiya suka kori duk wata ɓarnar da za ta iya shigo musu. Mu yanzu ai a kudu ai ba mu isa mu je cikin unguwanninsu da gidajensu mu je mu kafa wani abu na addini ba, ko wani abu kai ko abun sana'a ma an sun ga dama ba za su barka ba, ko tela ne mai ɗinki. So babu dalilin da wani kafiri zai zo ya shigo mana unguwa, dalilin ɗan Najeriya ne ya zo ya kafa mana musibar da za ta lalata mana iyalanmu a cikin gida da kuma yaranmu matasa caca. Ya tafi can inda zai je, su je su yi a kasuwa ko su je su yi a ɓangaren su, amma renin hankalin ya yi yawa har su shigo cikin unguwa wani ya ba su guri su kama shago su buɗe caca a tsakiyar musulmi. Allah ya isa da wannan wulaƙanci. Kuma kowace unguwa ya kamata su yi ƙoƙari su yi irin wannan kwamiti da za su kori duk wata ɓarna, ko wanda yake kawo wiwi yana sayarwa, ko waɗanda suke shigo da kayan kaɗe-kaɗe ana haɗuwa da maza da mata ana lalata unguwa. Saboda za ku yi wannan ne don ku kare 'ya'yanku da jikokinku. Ku haɗu, ku haɗa ƙarfi, kuma ku haɗa kai da masu unguwanninku da sarakunanku da za su taimake ku. In kun je gurin wani bai ba ku haɗin kai ba, ku rabu da shi ku tafi wajen wani. Ku dage kada ƙalubalen nan ya hana ku yi.
Yanzu duk yanda muke so da wa'azi, ai ba mu isa mu je Sabon Gari mu je mu kafa wa'azi a tsakiyarsu ba, ba ka isa ba, saboda wurinsu ne. Kuma muna da yanci akan wurinmu. Renin hankalin ya yi yawa. Yanzu nan muka samu rahoto kwanan nan, 'yan mata ne fa aka shigo da su fa garin nan, kyawawan 'yan mata masu ciwon kanjamau, ciwon AIDS, HIV positive affected, aka shigo da su, ana ta zina da su, mutane marasa tsarki suna ta alaƙa da su, suna ta kamuwa da su a garin nan. Lissafi ana cewa alƙaluma sun nuna an yi lissafin sun jefa mutane a cikin wannan musiba sun fi mutum 200 a lissafin sati 2-3 da suka wuce. Kuma ana ganin matan nan, kuma an san daga ina suke, daga kudu aka turo su. Kafirai ne sun zo kawai suna yawo su yaɗa wannan bala'i. A garin nan aka kama mata, kyawawan mata, sun zo suna yawo suna sayar da magunguna na maza, maganin maza, kuma su sayar maka magani, kuma ka neme su su baka dama ka je ka lalata su. Su ma kanjamau din ne a tattare da su, sun shiryo, suna da ajanda da za su shiga su lalata mana matasa. Daga nan zuwa shekaru kaza duk wanda ya kamu da wannan ciwon dole ya mutu. Su kashe ku ta nan, sannan su shigo su bi 'ya'yanku suna sacewa, suna mai da su kafirai. Duka ta sama, duka ta ƙasa, duka ta kaza. Kuma duk mu zo mu zuba ido. Yanzu mu nan inan kudun nan zaka je, motocinsu ga su nan, saboda tsabar suna da ƙarfi. Wallahi tun daga garin su har zuwa nan cikin garin nan ba uban da isa ya tsare su, ko soja ko ɗan sanda, ba a tsaye da su a cikin ɗinsu. Da haka in sun saci yaran namu a tashoshin mu suke zuwa, suke tashoshin su suke zuwa su zuba wannan yaran su tafi da su, saboda ba a cikin ɗinsu, ba wata doka ta tasha a kansu. Amma mu nan sai a wulaƙanta mai ɗan hayis ko mai ɗan akori ko mai abin nan sauran, amma su can babu doka a kansu. Su shigo da akwatunan da suka ga dama da dilolin da suka ga dama, su ɗauke su shigar da su, su faffarke su. Makamai ne, a'a menene, Allahu alam, ƙwayoyi ne da duk ana nan ana ta bi wani NDLEA ana cikin ana kaza, duk wannan zabga zabga motocin da suke tawa daga kudu, duk dilolin da suke ƙarƙashin su ba wanda yake cikin. Da haka duk a nan suke shigo da ƙwayar. Kuma sanannen abu ne, duk wata ƙwaya da ka ganta a ƙasar nan inyamuri ya shigo da ita, su suke shigo da ita, an sani. Kuma duk Najeriya a lissafin da aka yi, duk Najeriya babu garin da ake shigo da ƙwaya ta fitar hankali irin Kano, saboda suna da manufa akan Kano. Saboda in suka kashe Kano, suka lalata samarin Kano, suka lalata matasan Kano, to daga nan zuwa wani shekaru za a samu wani gap da ko motsin ku ba za a sake ji ba. Calculation ne. Amma damuwar mu shine su manyan da suke gaba kawai kowa in ya ga ya samu nasa, yana cikin babban gida, ana ba shi kariya, ana masa jiniya ko ana masa kaza, to ba abin da ya dame shi. Amma ka je ka ga yara 'ya'yan talakawa miskinai. Kwanan nan wani abu ya kai ni abin nan dare haka can wajen unguwa uku nan, naje na wajen ƙarfe 12, kaga yara musulmi matasa, wani da aski, wani yana tangadi, wani ya sha ƙwaya, wani yana doke-doke, wani yana cin bawon lemu. Wallahi tallahi har wajen ƙarfe 12 da wani abu, malamin da ka san kasuwa, duk yaran mu ne musulmi gaba ɗaya, babu kirista ko arne ko ɗaya. Sun lalata musu tunani. Sai ka ga me ya tsaye da su a nan gurin. Su dai ba kuɗi suke samu ba, ba kasuwa ba, ba komai, kawai a bakin titi kawai. Sai ashar za ka ji kurin ana harka. A gefen su kuma ga 'yan sanda suna checkpoint. To wannan harkar ƙwayan da ake shigo da ita, kuna shiru kuna gani, wallahi suna da manufa ne. Ka sani duk wanda zai zo ya sha ƙwayan nan fa ɗan uwanka ne. Yanzu wanda ya sha ƙwaya ya za a je jami'a ya karatu? Wanda ya sha ƙwaya ya zai iya concentrating ya je kasuwa ya buɗe shago, ya zama ɗan kasuwa, hamshakin ɗan kasuwa da zai taimaki al'umma? Wanda ya sha ƙwaya ya za a iya tafi gona ya je noma, ya zama ya fitar da wani abu na alheri? Ka gaya mun ɗan ƙwaya me zai iya yi? To suna yawaita shigo da ƙwayan nan ne don su lalata mana matasa. A samu wasu shekarun da duk matasanmu za su zo su waye gari ka rasa su a jami'a, sai dai baki su zo su cika mana jami'o'i, ka rasa su a kasuwa, sai dai baki su zo su cika mana kasuwanni, ka raka su akan harkar noma, sai dai wasu daban su zo su cika. Mu kuma namu mun yi asara. Shine illar.
Fake ɗin magani, duk inda ka ga fake ɗin magani to inyamurai ne suke yin sa. Kuma a garin nan a gidajensu duk an kakkama da abubuwa na fake na magani. Ka duba yadda gwamnati take ta ƙoƙarin yakar harkar ƙwaya da waye-waye da sauransu. Dai in kaga an yi odar ƙwaya ta fitar hankali to inyamuri ne. Su yi fake ɗin magani, su yi fake ɗin kuɗi, su yi fake ɗin kaza, su yi forgerin takardu. Wani jami'i yake gaya mu a wata jami'a daga cikin jami'o'in nan, an zo neman admission, yace wallahi yana tara takardu, ya tara takardu na yara yan Southern Zaria, yan Enugu, yan Onitsha, yan ina ne, sun fi mutum 100, dukkan su gaba ɗaya suna ɗauke da indigene na Kano, sun zo suna neman admission. Ya tattara ga baki ɗaya, ya je ya samu masu unguwannin da aka yi biyarin zuwa daga unguwanninsu da dagatan da ake abin da ya musu magana, ya ce wallahi ku ji tsoron Allah, ga 'ya'yanmu nan 'yan jihar mu suna nema sun kasa samu, an zo an yi wa wasu indigene, su sun ƙwace jami'o'insu na can sun riƙe, ba mu isa mu je ba. Da wahala ka ga wani ɗan arewa nan wai ka je ya tafi jami'a a kudu yana yi. Da wahala ka lissafa ka ce wai wani ya tafi kudu yana Enugu yana wata university, ko yana Lagos yana wata university, ko yana kaza yana wata university, da wahala. Amma mu nan fa ga sunan birjit. Yace ku ji tsoron Allah, yace wallahi kuna ba su wannan dama, nan gaba su za su zo sun samu indigene din, sai sun zo sun ƙwace jihar kuma su zo su yaƙe mu wallahi. Wataƙila kana kabari kai mai unguwar da ka sa hannu a takardar, ko dagacin ko hakimin da ka sa hannu a indigene ɗin. Ku duba wannan duka fa da ake mana. Yanzu kai ka isa ka je Enugu ka ce kana neman indigene na Enugu? Dan Allah ku yi tunani, ka isa? To amma mu nan nawa? Bila adadin, sai kaga katan arne a gabanka a layi, sai gan shi a jami'a ko ta Bayero ko ta wane ne ko ta wani, in an magana sai ce daga Kano yake, a ina yake? Daga Gwale, a ina yake? Daga municipal Kano municipal, a ina yake? Daga kaza. Kuma wallahi zai fito maka da takarda gangariya ta ma fita ka wallahi. Waye bashi? Waye bashi? Haka wannan zalunci ne. Na'am, duk 'yan Najeriya ne mu, mun yarda duk 'yan Najeriya ne, amma ita gwamnati da tace a fitar da indigene, me hikimar haka? Sun hana mu yi a can, kuma mu nan sun zo sun mamaye mana, sun kawo mana ƙwaya, sun kawo mana kaza. Kuma na ba ku assignment, duk Kano State gabaki ɗaya, duk wani ƙauye da za ku je, wallahi azimu in kun ga chemist galiban na inyamurai ne. Duk inda kaga ana sai da expired magani, expired magani ko fake magani, a yi magani daga India, a yi magani daga America, a yi magani da kaza, da sun gan shi sun ɗauki hoton za su yi wani irinsa na fake, suna sai da su, suna cike a cikin kasuwannin magani, kowa ya sani. Ku je ƙauyukanmu, ku je ku ga yadda inyamurai suke sai da magunguna na banza. Inyamuri bai taɓa zuwa School of Hygiene ba, ko School of Health Technology, ko School of Nursing ba. Billahi azimu shine mai chemist, shine mai allura, shine mai karɓan haihuwa, shine mai kaza, shine mai kaza a ƙauyukanmu. Kuma ku je ku duba ku gani. Yanzu ne ma nan mu musulmin mu muka waye muka shiga harkar chemist din, kake ganin musulmi Allah saka musu alkhairi sun shiga harkar, amma tuntunin wallahi inyamurai sun mana nisa. Ko kun riga kun sani waye mai chemist Ogochukwu, waye mai chemist a kaza Nwachukwu, wane ne? Haka suka yi ta dura mana allurai suna ba mu matattun magunguna. Amma wannan wayewar ta musulmi ya chemist din babu ita a ƙauyuka. Na baku assignment, ku je ku duba, ko a Gwarzo, ko a Ɗanbatta, ko a kaza, a cikin ƙauyuka musamman dipa ƙauyuka na mutane inda ba su da asibiti, ba su gurin shaka tafi magani, wallahi duk inyamurai ne. Inyamuri zai iya goya kayan magani daga nan a babur ya tsallaka ruwa ya je ya buɗe chemist yana taiwa mutane allura, ba wani uban da zai tambaye shi. Su kashe wanda suka ga dama, su raya wanda suka ga dama. Duka wannan yana daga cikin sakacinmu. Insha Allah muna nan muna shirya lecture talking mai kyau akan waɗannan abubuwa na mu waye yawa, dan iskancin da rashin mutuncin yayi yawa, tunda sun fara zuwa suna sace mana yaya suna mai da su wani, ya kamata mu fallasa su, mu yi bayanin abubuwan tukunna da illar da suke mana, ko kuma su tuba su gyara, ko kuma manyan mu su nemo mana yancin mu. Muna da abubuwa sun fi dubu da za mu yi bayani na illa da aka yi mana, illoli. Yanzu nan wallahi za ka je waje ka yi odar kaya ka shigo da shi, wallahi inyamuri sai ya yi clearing ɗin kayansa bayan sati 3, 4, 5, wata kaza, kai kan clearing ɗin naka tuntunin ya wuce, tuntunin. Ga su nan sun yi ƙarfi, wani ya fi shekara 40, wani kwafa ne kurin ya zo daga kwafa, yanzu yana da tafkeken asibitin da ba lallai ba ne a samu irinsa a garin nan. Inyamuri ne.
Kuma yana mugun kin musulunci da musulmai, kuma ko musulmi ɗaya ba zai ɗauka ya sa shi a cikin harkarsa ba. Kai ka isa ka je can kai? Gashi nan muna gani yanzu gidajen mai mutanen musulmi za su je, irin yan kasuwan mu wanda suke gidajen man nan ba su isa su je su gidan mai a ƙasar Inyamurai ba. In sun yi sai an ƙone shi. An yi ta rikici kwanakin nan, sun hana, sun haɗe kansu. Wallahi gidan mai, misali ɗaya na buga muku, wallahi baka isa ka je kai ba. Amma mu nan fa babu harkar da ba a yi da su, har a cikin Kantin Kwari suna da wuri, a Singa suna da wuri, a kasuwar Kurmi suna da wuri, ba inda ba su da wuri. Ina da gona, na shiga gona cikin daji ne, cikin daji, billahi azimu malam, noman shinkafa ake da tattasai da tumatir da wallahi sai ga sunan Inyamuran nan, billahi azimu malam, sun ɗauro kuɗi a ƙugun su malam, sun shiga gona suna sayan tattasai a J5 daga nan sai Lagos. Sai su je su sai amfanin raga-raga a gurin mutanen ƙauye. Kai yanzu abin da ya faru ma, sun ma sai gonakin ma. Yanzu idan lokacin noman tattasai yayi, sai ga sun sai gona iya ganin ka. Haka za su shigo suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Mutanen ƙauyen mu sun zo su yi ta gaisuwa, "Oga, how are you, oga?" Yana gaishe shi. Ya zo ya shimfiɗe gonar tattasan nan ko gonar tumatir ɗin nan ko gonar albasa ɗin nan ko gonar mai inyamuri daga Lagos ko daga Enugu ko daga kaza, saboda tsabar sun samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya zo ya shuka tattasan da kansa, ya masa feshi da kansa, ya yi kaza. Ku masu gonakin na ƙauyen kun zama 'yan kwadago ma'aikata. In an gama ya zo da J5 ɗin sai loda, wallahi sai matacce zai bar muku shi ma sai kun saya. Wannan da ido na na gani. Kuma bayan wannan kuma su zo su bi mu unguwanninmu suna sace mana 'ya'yanmu. An zalunce mu wallahi, an zalunce mu. Yanzu jiya ɗin nan a Freedom Radio, a cikin labaran da aka bayar, cewa an gano wani fasto a Ido, ‘ya'yan musulmi sun fi mutum 4,000 da iyayensu mata gaba ɗaya, wani kango ya samu ya tara su gaba ɗaya, suna ƙarƙashin su, duk ya mai da su Kirista. Sun fi mutum 4,000 ba, ko kaji ne aka ɗebe maka mutum 4,000, ai an ɗiba da yawa, kaji 4,000. Wannan a rediyo aka faɗa, kowa ya ji, ba a masallacin aka faɗa ba. Duk manyan nan suna zaune a gidajen sun ji, ‘yan jarida sun kwakulo labari sun faɗa, ya rage gare ku ku ɗau matakin da idace. Sun ba mutum 4,000. Me yake yi? Business yake da su. Sai a ɗauki hotonsu sai a nuna foreign countries, ana neman international assistance da funding, suna neman kuɗi, dalolin miliyoyin dalolin kuɗi ake turo musu, cewa wai waɗannan yaran 'yan gudun hijira ne, suna cikin wahala, ba su da iyaye, ba su da kaza. Sai a rinka turo musu suna business. Ka san iyamuri in dai zai samu kuɗi ba abin da ba zai yi ba. To yanzu lalacewar ta kai ga su kama mana 'ya'ya, su kama mu su kai mu a dolen dole, su mai da mu arna, su mai da mu kiristoci, kuma su karɓi taimako daga ƙasashen waje. Mu kuma muna nan a zaune muna ta rikici, muna ta kaza. In an tashi magana, in wani abu ne na siyasa, mun iya zagin junanmu. In ka gan mu da baki ana bala'i a gidan rediyo, to akan harkar siyasa ce. Amma abin da ya shafi talaka da rayuwar talaka, to wannan ba shine ba a gabansu. Ai yanzu na faɗa, ina ta maimaita, duk malamai suna faɗa suna maimaita, wai ina masu maganan nan? Ina suke? Ina masu magana? Yaya labarin 'ya'yan nan namu da aka kwashi? ‘Ya'yanmu a Mariri, ‘ya'yanmu a Hotoro, ‘ya'yanmu a kaza, ‘ya'yanmu a Rogo, ‘ya'yanmu a kaza da aka ɗebe. Sai ‘yan sanda ne su ne za su tashi suna sun hana idansu bacci, masu manufa a cikinsu. Har yanzu ba za mu gushe ba, muna yin addu'a wa kwamishinan ‘yan sandan nan, Allah ya taimake shi, Ahmad Ilyasu. Ya share mana hawaye, ya tashi ya tsaya ya aiki fafir, ya tura yaransa ya ce ku tafi, aikin shahada ne, ko ku dawo ko ba ku dawo ba, ku nemo mana yaran nan. Suka yi ƙoƙari suka je suka kwato yaran nan guda 9 a cikin mutum kusan mutum 80 ko 100, ba guda 47 ba ne ba, sun fi 80 wallahi. Duka wannan akar makallahu muna ba ku misali ne akan irin yaƙar mu da ake ta yi, ko da ba a ɗauki bindiga an yaƙe mu ba. To ga hanyoyin da ake yaƙar mu.
To yanzu bayan wannan kuma a zo a bi cikin unguwanninmu saboda an rena mana hankali, ba sa ma jin tsoro, tsakiyar unguwa na musulmi a zo a buɗe wai shagon caca. Haba da Allah, haba mutane. Wannan abun bakin ciki ya yawaita kuma ya munana. Kullum abin da muke faɗa muna mu iyakaci in mun ga abu ba daidai ba mu faɗakar da ku, mu nuna muku ku bi hanyar da ta dace da shari'a, kar ku saba wa dokar gwamnati, kada ku tada hayaniya, amma duk wani matsiyaci da ya shigo muku guri ku tumɓuke shi. Ai kware kuwa, tunda ba gidan tsohuwarsa ba ne ba, ya tattara kayansa ya koma can. Amma renin hankalin yayi yawa. Ku zuba ido, sai sun ɗauko ‘'ya'yanku ‘'yan mata suna sa su a layi suna wannan iskancin, kuna kallo ba ku isa ku iya musu magana ba. Yanzu ka duba harkar kasuwanci a nan gurin, abubuwa da yawa sun mana nisa. Ka duba dukiyar da take kasuwar ƙofar ruwa, dan Allah wata ranka zagaya ka sha mamaki. Za ka ga shago ne na kayan ƙarafuna daga ƙasa har sama. Malam Yamuri ya ƙoshi, ya yi ƙaton tumbi, ga matarsa ga 'ya'yansa sun yi jajaye, sun ci abinci, sun cika titi da pipe-pipe, sun cika titi, injinan tirela, injinan kaza. Yanzu wannan bai nuna cewa sun samu kwanciyar hankali da nutsuwa a jihar nan ba. Kai wannan fa yaran fa da aka ɗebe fa dole ne fa sarakunan iyamuran nan fa su zo fa su yi apologizing fa, su nemo mana 'ya'yanmu fa, su fa dawo mana fa da su fa. Ba za fa mu daina magana ba sai yaran nan sun dawo. Akwai layin da zaka ba a ƙofar ruwan nan, wallahi in ka ga musulmi to yaro ne dan kore ne. In ka shiga rodi su ne, safaya part su ne, taya su ne, duk sabon gari in ka je inda ake sai da duk wata taya mai tsada su suke kawo ta. Kayan kwamfuta duk su ne, babura da kake gani duk babur da ka gani a garin nan manyan dilolin su ne. Kayan wutan nan da kake gani electric su ne, harkar magani in ka shiga su ne, komai da komai duk su ne. Ina faɗin wannan ne saboda abin da Kano ta yi musu na mutunci sai mu kwana muna faɗa, amma sakayya da za su yi man shine mai su bi suna tsince mana 'ya'yanmu suna sai da su. A sai da yaro ɗaya naira 150,000, a yi tsafi da shi, 'yan matan a kwanta a yi zina da su. Cikin yaran da aka dawo da su ɗinnan guda 9, likitan da aka yi hira da shi yake faɗa yake cewa akwai wadda ba za ta amfani ba saboda 'yar shekara 10 ne sun gama lalata ta gabaki ɗaya, sun gabanta ya gama buɗewa saboda kawai wani katon yamuri ne yake lalata da ita kawai. Akwai 'ya'yan da yanzu ake koya musu Hausa, zo ya ce jo, je ka, ce ka. Dan musulmi ne, malam tina shekara 3 an sace shi, a ɗauke maka ɗaya shekara 3, shekara 4, yanzu ya kai shekara 11. Iyaye sun yi kuka sun zubar da hawaye, kowa ya gani ba nan ƙofar fada aka zuba su ba. Yanzu wannan kes ɗin ya kamata mu shiru mu zuba ido mu ƙyale? Kawai wai an faɗa a rediyo an gama shi kenan, ko kun yi shiru kowa ya kwanta ya bacci. Haka za ku yi ta pressurizing sai an fito da yaran nan. Nan da aka kama musu wasu yaransu a Maiduguri ba Abuja sai da ta gagara ma kullun zanga-zanga suke cewa a yi releasing ƴaƴansu, a yi releasing ƴaƴansu. Mu muna nan ƴaƴan suna can. Mun zuba ido mun yi shiru mun ƙyale su. Wallahi sai an fito da yaran nan. Yawa sai an fito da su. Muna faɗa muna maimaitawa, maganar shiru bata mata so ba, lalle a fito da yaran nan a dawo da su. In ba haka ba kuma su ma za su fita. Ƙwarai kuwa. Yawa. Allahumma izal islam takarda farko ya buɗe ne da bayan addu'a da yayi ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace mallam akwai wata musiba da ta shigo cikin wannan al'umma tamu, ita ce musibar caca. Wata Bet Niger, ko a wani wurin suna cewa Niger Bet. Masu waɗannan kamfani na wannan caca suna shiga unguwanni kala-kala Kuma al'umman nan tamu suna shiga wannan caca saboda ana.